To jama'a, aiki ga mai kare ka. Majalisar Tsaro yau fa ta fara zama. Idan na ce Majalisar Tsaro, ina nufin wannan canjin da Mustapha Khomeini ya yi na manya-manyan canjin dakaru wanda suka yi. To fa a yau sun fara aiki. A yau sun fara aiki. Shugaban Majalisar Tsaro yau ya fito ya tattauna sosai, musamman akan yarjejeniya da kuma sulhu da ake damun ƙasar, da ake damun Jamhuriyar Musulunci, inda kuma ya bada dama. Ya ba da dama kuma a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, wanda ya ce in har ana so a tabbatar da cewa za a yi sulhu da su, kuma za su saki bakin ruwan Hormuz, kuma za su dakatar da kai farmaki duk inda ake so su dakata, to za su dakata fa. Amma ya faɗi wasu sharuɗoɗi ga baki ɗaya akan wannan yarjejeniya ta sulhu da ake nema da ƙasar Amerika, da Jamhuriyar Musulunci take, da ƙasar Amerika take nema a gun Jamhuriyar Musulunci. Wato Reza'i da ya fito ya tattauna, hukumance ya faɗi maganganu da dama wanda ba lalle ne ƙasar Amerika ta yarda da shi ba, ko kuma munafukan ƙasashen Larabawa. Abinda zai baku mamaki a cikin wannan sharuɗoɗin da Jamhuriyar Musulunci ta gindaya, ba ta kawo kanta ba baki ɗaya, ba ma ta ita take ba. Duk wannan hare-haren da ake da wannan farmake-farmaken da ake yi, ba ta kawo wasu muradinta a gaba-gaba ba, ita nata ma a baya-baya ta kawo. Idan na ce a baya-baya ta kawo, ina nufin cewa Raza'i ya fito ya jera wasu tattaunawa, ya jera wasu maganganu. Na farko abin da ya faɗo, ya ce idan ana so a yi maganar yarjejeniya da su, su zauna ma zaman sulhu, su zauna zaman sulhun, sannan kuma su a dakatar da yaƙi ga baki ɗaya, ba za ma su zauna ba sai an yadda da sharuɗoɗinsu. Sharuɗoɗinsu ko shine sai an dakatar da farmaki, wato kaiwa mutanen Labanan hari, sai an dakatar da kai hari, wato ƙasar mamaya ta daina kai hare-hare, da kuma umartan ƙasar mamaya da cewa ta janye sojojinta a guraren da ta yi, wato a guraren da ta yi mamaya a kudancin Labanan. Wato Raza'i bai tsaya a Labanan kaɗai ba, ya ce idan aka ƙasar mamaya ta janye da duk wani yunkuri da kuma mamaya da take ƙoƙarin yi a kudancin Labanan da kuma kai manya-manyan hare-hare da take yi a wasu ɓangarori a Labanan, idan ta janye, sannan ba wai shine sharaɗi na tsayawa a zo a zauna a teburin sulhu ba. Sharaɗi na biyu kuma shine sai ya tabbatar da cewa sai ƙasar mamaya ta daina kai manya-manyan hare-hare a ina? A Gaza kenan, a Falastin. Sai ƙasar mamaya ta daina kai manya-manyan hare-hare, sannan kuma ta janye, ta dawo daga baya, ta koma asalin inda aka zana mata tun shekara da shekaru, sannan za a zauna a magana yarjejeniya. Wato Raja'i ya fito ya tabbatar sai da ya gama da Labanan, sannan kuma ya gama da ina, sannan kuma ya zo ya gama da Falastin, wanda su ne a gaba-gaba, sannan kuma ya jawo Jamhuriyar Musulunci, inda ya ce dole ne ƙasar Amerika ta sakar mata dukiyoyinta da ta riƙe, ta sakar mata shi, sannan kuma ta biya diyyar hare-haren da kuma da hare-haren da aka yi mata, da kuma hare-haren da aka yi mata, da kuma rayukan da aka kashe mata, sai an biya diya ga baki ɗaya, sannan a zo a zauna sulhu. Yace idan ba a yi wannan ba, kar ma a tunkare su da zaman sulhu, ba za su lamunta ba, kuma sannan ba za su tsaya ba, sannan kuma a shirye suke su kai hare-haren su duk inda suke so da kuma inda suka ga dama. Idan kuka dubi Raza'i da yau ya hau kujera, yau ya hau ba ya shiga majalisa, amma ya faɗi sharuɗoɗin da ya ce idan ma ba a yi da su ba, kar a tunkare su ko kuma a saurare su wajen sulhu, wanda dole ne a janye, ƙasar mamaya ta janye daga Labanan, sannan kuma dole ne ta janye daga Falastin, sannan ta daina kai musu hare-hare. Idan aka yi wannan, sannan a dawo a zo a kalli Jamhuriyar Musulunci da ni da cewa duk wani kuɗaɗenta da wani asarar da aka yi mata da wani rayukanta da aka she mata, sannan a zo a biya diya, sannan za a zo a zauna zaman sulhu, sannan su kuma su buɗe bakin ruwan Hormuz. In ko ba haka ba, inda ya ce ƙofar yaƙi a buɗe take, kuma yanzu aka fara, yanzu ma za a ci gaba da yi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ɗauka wannan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Amma kuna ganin wannan abin da Raza'i ya fitar da shi yau zai tabbata, zai yiwu, za su yadda, ko kuma za a sake ci gaba da yi ne? To Allah ya sa.
Wato na ga mutane da yawa, duba da irin nasarar da Iran take samu a wannan yaƙi tsakaninta da Amurka da Isra'ila, gani suke kamar yaƙin ya zo ƙarshe, Iran ta yi nasara. Amma yaƙin nan is far from over, ka gane? Yaƙi ne zan iya ce maka yanzu za a fara, ko kuma ma yanzu aka fara. The only advantage da Iran take da shi shine yanzu ta samu leverage, ka gane? Tana position inda yanzu ta fi ƙarfin a mata regime change na farko. Tana position in yanzu ba a isa a saka mata doka ko kuma a mata katsalandan shiga cikin kasanta a destroying ba. Tana position inda a daidai take a buga da ita, ka gane? Idan ka ga wannan yaƙin yau an ce ya ƙare, ya ƙare, to Isra'ila kwata-kwata ta daina existing a wannan wurin ne. Kuma bari ka ji wani dalili ma mai ƙarfi, shine ita Isra'ila da ka gani, tattalin arzikinta ba a cikin ƙasanta yake ba, ka gane? Duk wasu gadaranta, wasu kaddarorinta, wasu kimiyyanta, wasu duk wani abu da yake kawo musu kuɗi, multi-billion dollars investment ɗinsu, Su ne kamfanin Microsoft, kamfanin Nvidia, Facebook, kamfanin Coca-Cola. Duk wani abu da ka sani ake yawan yin shi, mafi kaso mafi kai su ne kasuwancin duniya kawai. Ka gane? Akwai waɗanda suke da tunanin cewa Isra'ila ta riga ta achieving Greater Israel ba dan yanzu, ka gane? Yanzu Iran tana kalubalantar wannan Greater Israel ne, kuma ni ma na gamsu da wannan, ka gane? Already ba ta achieving Greater Israel already, ni a ganta achieving. Me yasa? Wannan Greater Israel din ba wai yana nufin cewa za ta zo ta mulke ku ne kamar bayi irin zamanin da ba, ka fahimta? As far as tattalin arzikin ku tana gadara da shi. Yanzu Isra'ila duk wani abu da ya shafi tattalin arzikin ƙasashe a duniya tana participating, kusan ita ne jigo, duba da irin ilimin ta na kimiyya. Bari baka dabaran su. Idan suka same ka yanzu kana da wani baiwa, ka fahimta, kuma suka fahimci wannan baiwan kuɗi ne, amma kuma ba wanda ya damu da kai, za su zo su saka kuɗin su, su saka wannan ilimin naka ta rika kawo kuɗi. Idan ta tashi kawo kuɗin kuma, su ne za su biya kana musu aiki ne, suna amfani da ilimin ka, kuma dama su ma suna da ilimi. So ilimin su ba wai su ne suke da ilimin kimiyya na kere-kere ba, a'a, su suke juya duk wani masu ilimin kimiyya. Allah ya sa mutane sun fahimci. Kamar yanzu ne ka samu mutum maybe a Kano yana iya kera batira, sai ka zo da kuɗinka ka ɗauke shi ka buɗe masa kamfani, ya zama kamfanin tana kawo billions of kuɗi, amma ka zama kana biyan shi. Ka ga lissafin? Ku kuke determining masa yadda kuke son kasuwan ta tafi, yadda abubuwan ku ne kawai kasuwancin. Haka suke da abu da kasuwancin duniya. Shi yasa ka ga idan aka ce Amurka ita ne world power, kai tsaye ba za ka ce Amurka ba, saboda sai dai ka ce Isra'ila ita ne ma world power, saboda duk wani positions na fada a ji masu juya Amurka kusan Isra'ilawa ne. Yahudawan Isra'ilawa su suke mulkin, so automatic su suke mulkan duniya. Sun riga sun karɓe Middle East. Saboda me yasa? Abincin da Saudi Arabia suke ci da ƙasashen Gulf, wannan yankin Middle East din, su suke produce musu, su suke ba su kusan abubuwan da suke bukata na rayuwa. Ka gane? Suna iya detecting ma gwamnati me za ta yi, me suke so ba za ta yi ba, za su iya. So already sun riga sun karɓi wannan Greater Israel din. Yanzu yakan Greater Israel din ake, shine abin da Iran take yi. So mutane da yawa da muna tafiya akan cewa suna so su achieving Greater Israel, sun riga sun achieving Greater Israel, saboda su suke controlling Middle East gaba ɗaya, Dubai, duk Saudi Arabia su suke controlling din wayan gwamnatin su ne. Idan yau Amurka tana mubaya a Saudi Arabia, tana mubaya ma Amurka, Amurka ma take mubaya ma Isra'ila. So abinda Isra'ila take so a yi da Saudi Arabia shi Amurka take yi. Kamar yadda ta tilasta ta yakin nan, tana gani ba favor ɗinta, tana gani ba interest in Amurka, amma still take yi bayan da suka iya. Ka ga lissafin? So yanzu Iran tana yakar Greater Israel ne, ana yakar Greater Israel ne. Ba wani Greater Israel da yafi wanda yake faruwa a yanzu, ka gane? Babu shi. Duk anticipation ɗinmu a baya shine wannan Greater Israel din irin za a zo su gama su suke mulka, sojojinsu ne ko ina. Ba haka bane, suna mulkan duniya already. Kalubalantar su yanzu ake, shine maganan gaskiya. So idan ka ga an yi nasara akan su, to an kifar da su gaba ɗaya ne, of which zai ɗauki tsawon lokaci, baran ɓoye muku ba, zai ɗauki lokuta mai tsawo. Amma muna alhamdulillah za mu ce, saboda yanzu Iran is in a better position da za ta iya fuskantar su gadan ta buga da su, kuma tana samun nasara haka, kuma za ta ci gaba da samun nasara. Haka muke hoping, insha Allah. So Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.